Aurenmu, babi na 26. Bismillahirrahmanirrahim. Suka gaisa da ita cikin fara'a da mutuntawa. Kicin ta shiga ta fara soye-soye, tana yi wa kanta waƙa. Amarya ce Siyama, Charity ki sha sha'aninki. Ta ce wallahi duk sanda na ga Nusaiba ta zo ko unguwar nan ko layin nan sai na ci ubanta, kai ko wucewa za ta yi ma. Tana aikinta tana zancenta har ta gama haɗa breakfast ɗinta, ta shirya a dining. Mai aikin ta tambaya abinci fa? Ta ce ai ni nake yi mana tare da mai gadi. Tuntuni ma mun karya kuma abin da muke so oga yake siyo mana. Yana kicin ɗin part ɗina komai muna da shi. Siyama ta ce masha Allah an gode masa ya kyauta. Ai mutumin kirki ne. Kin yi dace wallahi, cewar mai aiki. Siyama ta ce ni kuwa na san na yi dace, ke kin ga soyayya? Ga shi da haƙuri wallahi ba ruwansa. Haba ke dai bari anty ba ki ji yadda ake yabonsa ba, cewar 'yar aiki. Siyama ta dage sai yabon miji take yi. Kwana ɗaya kacal da kawo ta. Ko'ina an gyara ɗakin oga kawai ta gyara da kanta. Sai da ya gama barcinsa ya tashi tare da shiga toilet ya yi wanka da brush. Sannan ya shirya cikin wani sabon yadi mai shegen kyau, coffee colour. Ya fito yana zuba ƙamshi. Siyama ta fito ɗauke da flask ta yi sauri ta ajiye a dining. Tana cewa takawarka lafiya, barka da fitowa. Dariya ya ba shiri ta ce, mai kuɗi uban matsiyata na Siyama sa gabanka inda kake so, wanda ya gaji arziki ba taka haye ba kenan. Ka ga na Charity mai komai dozin. Dariya ce ta ƙwace wa Aslam. Siyama ta ci gaba da cewa ga amaryarka mai kayan aiki. Ya sake fashewa da dariya. Ta nuna ƙirjinta da hannu biyu ta ce kai kake da nan a taɓa can a latsa nan sai na Siyama ikon Allah. Ta furta tana nuna bobs ɗinta. Affan yana dariya ya rungume ta tare da ɗaga ta sama. Ta ce ban gama kirarin ba fa. A lafiya dai. Baki ya rufe mata da nasa yana sha. Ta ce yau fa mu fita za mu yi yawo ba batun wani amarya. Duk inda za ka je sai na fi ka. Ya ce to duk abin da kike so. Siyama ta fara murna za ta fita ba kulle. Bayan sun karya a falo suka zauna. Yana zaune a doguwar kujera ya buɗe ƙafafuwansa da ya miƙar saman kujera. Ɗaya ƙafar tana ƙasa Siyama ta kwanta a tsakiyarsa. Gadon bayanta yana saman ƙirjinsa. Yana koya mata game a waya. Sun riƙe wayar tare da hannayensu duka tana gwadawa suna ta fama suna nishaɗi. Zuwa yamma suka ɗau wanka kamar za su je fati. Ta sa wata arniyar Arabian gown black ta ji ado silver colour. Takalminta da jaka silver, shi kuma shadda ya sha silver mai tsadar gaske. Kana gani ka san ba ƙarya ya riƙe hannunta suka fita. Wata rantsetsiyar jeep ɗinsa. Wani katafaren joint suka je duk wanda ka gani a wajen to ya isa. Suna shiga riƙe da hannu suka iske Nusaiba a wajen mijinta ya kai ta. Amma abokinsa ya kira shi ya fita, ya ce ta jira shi nan da 30 minutes. Yana fita su Aslam suka shigo. Sun ga Nusaiba amma kamar ba su ganta ba suka zauna a kujera. Aslam ya jawo Siyama ya zaunar a saman cinyarsa, yana sane ya yi hakan. Siyama ta kasa zama saboda kunya, ta koma saman kujerarta ta zauna. Nusaiba ta firgita ta ga Aslam kamar a wata haɗaɗɗiyar mota suka fito, amma ba ta kula ba sosai lokacin. Siyama ce ta ce honey ba ni key ɗin motarka na ajiye maka abu a handbag ɗina. Nusaiba miƙewa ta yi ta kalli motar duk wajen babu mai irinta. Tunani ta yi ta ce maybe arowa ma ya yi, ƙarya ne talaka ne har yanzu, wai ni za a yi wa burga. Ta ja tsaki ta zauna tare da gallawa Siyama harara. Siyama ko kallon Nusaiba ba ta yi ba. Ganin Nusaiba tana ta kallon Aslam ta ce please ni ka canza mana joint mu je sinima kallon fim. Ya ce alright. Ya riƙo hannunta ya ce sai abin da kika ce ai shi za a yi baby. Ya ja hannunta suka fita. Nusaiba ta ce ƙaryar banza, bibiyata suke yi shi ya sa suka zo za a mun burga. Ni ina mamaki ma da har yanzu yake ƙamshi mai daɗi haka, sutura mai tsada, ya kamata na fara ganin wuyan rigarsa ya koɗe ya yage yana wari, amma kullum mutum ƙamshi kamar namijin karuwa, har da aro mota a zo a ruɗe ni 'yan iska 'yan ƙarya 'yan yanyan. Ita kuma wai sai sa car ɗin a jaka take yi saboda na ji suna da mota fake. Ta ja tsaki. Tashi ta yi ta leƙa ba ta ga kowa ba. Motar da take tunani a ita suka zo ba ta ganta ba. Ta ce sun shiga taxi matsiyata 'yan ƙarya mai motar ya ɗauki abarsa ya juya ciki. Siyama kuwa za su shiga sinima kawai Aslam ya ji sha'awa shi ba zai iya jira ba, matarsa yake so ya murza. Oda ya musu na take away kaji da su ice cream da sauransu. Tana riƙe a hannunsa ya ce mu je gida an fasa kallon wata rana sai mu zo. Ba zan iya barin sabuwar amaryata ta huta na hawa ba, a ce ba na taɓa komai ke mu je ba zan iya ba na fasa. Ya ja hannunta suka.
Shiga mota. Siyama ta ce, "Mun fasa?" Ya ce, "Eh, ni ma ai ganganci na yi da na fito da amaryata." Ba zan yarda ba gaskiya, wayo za ki min. Mu je gida, haka kawai kowa idan ya yi aure yana hutawa ni shi kenan na zauna a kallon fim, za ki min wayo. Dariya ya ba wa Siyama ya ce, haka kawai sai kalle min matata ake yi a banza. Suna dawowa gida, mota ya buɗe ya fita ya zaga tare da buɗe mata ƙofa. Hannunta ya riƙo ya fito da ita. Sannan ya buɗe bayan mota tana riƙe a hannunsa ya ɗauko take away nasu suka shiga ciki. Ba kowa, mai aiki ma tana ɓangarenta. Waist ɗinta ya riƙo suna tafiya. Murmushi ta yi tana kallon gidanta kamar mafarki take gani. Ta kalli gidan ta kalli mijinta sai farin ciki take yi. Tana tunani da ma 'yan uwanta da aka kai su ganin gidan amarya nan aka kawo su suka kalla da yabawa suna cewa mai kuɗi ne, ashe tunaninsu kawai zuzutun mata ne. Ɗaukar Siyama ya yi suka ƙarasa sama bedroom ɗinsa. Yana cewa gaskiya wannan rashin tsarkin naki ya min cikas. Da a ce na san haka ne tabbas sai na roƙi kawu a ɗaga bikin a ƙara sati ɗaya. Kai fa ka ce ba ka damu ba, auren shi ne mai wahalar. Kayan jikinta ya fara cire mata yana cewa ki daina sa min bra in dai kika fahimci ina mood. Kallonsa ta yi ta ce da ina maka kallon kamili ashe kai ma guda ne. Na taɓa ce miki ni kamili ne? No, na taɓa cewa ba na son wagga harka? Da wani Ustaz kike gani na? Siyama ta ce eh. Har tausayinka nake yi. Murmushi ya yi ya ce to ki daina, Sarkin Musulmai ma yana son sex da za ki ga liman ɗinku sai kin daina bin sa sallah. Dariya suka yi tare da miƙa mata hannu suka tafa. Yana kallon ta ya ce ina son ki. Tana jin kunya. Ya ce bari na yi sallah. Ya miƙe ya yi alwala zai tada sallah ta miƙe tare da dagewa ta ture shi tana dariya. Ta ce yau ba za ka yi sallar isha da wuri ba sai na ƙara ma alwala ta rungume shi. Zama ya ba shiri saman sallayar ta koma gefen gado ta zauna. Juyowa ya yi yana kallon ta yana murmushi ya ce wallahi ta karye. Don Allah da gaske daga ɗan runguma. Ya ce ai kina jona min jikinki ta karye. Ya miƙe ya fita, plate ya je ɗaukowa, mai aiki ma ta shigo za ta ajiye kwano ta ce sannu Alhaji. Ya ce yauwa. Ta ce Allah ya bar ka da Anty Siyama. Nan take ya saki murmushi tare da furta amin amin. Ya zaro 2,000 ya ce ga shi kya sa kati ki kira 'yan uwa. Karɓa ta yi tana godiya ta ce Allah ya ba ku zaman lafiya ya kawo ƙazantar ɗaki. Aslam ya ce ban da ƙazantar dai yara na gari za ki ce. To Allah ya sa ta fice. Ya koma sama ya iske har ta yi shirin barci cikin wata nighty blue ta sha kyau gaba ɗaya surarta a bayyane take. Ya ce my choice, ki zo mu ci na matsu yana magana ya riƙo hannunta ta zauna a jikinsa. Suka ci cikin shauƙi suna gamawa ya ɗora ta saman gado. Sannan ya bi lafiyarta suka fara faranta wa juna. Siyama sai kunya take ji. Period ɗin Siyama kwana 4 yake yi, yau ta cika kwana 4, amma ba ta faɗa wa Aslam ba, gudun kar ya dame ta da zumuɗi. Yana hutun amarcinsa ya kira yaronsa a wajen aiki yana faɗa, ta ya za a yi ba ka turo abin da na ce ba har yanzu ba ka tura min ba? Na ga alama tun da na ji labarin ka yi aure sam ba ka kula da aikinka, wasa kake yi. Wata rana ma ba ka zuwa sam. Idan ba ka buƙatar aikin ka faɗa min zan iya sallamar ka. Haƙuri ya dinga ba wa Aslam ya ce, an jima da yamma zan shiga ofis ɗin ka zo mu haɗu a can ya ce an gama oga. Zuwa yamma ya shirya cikin riga armless da tirikwata mai faɗi ya sha kyau. Siyama ta fito za ta raka shi tana fushi, wai dole sai ya tafi da ita. Ya ce ki yi haƙuri yanzu zan dawo ba lallai ma na yi awa ɗaya ba. Tana shagwaɓa ta ce to sai ka dawo Allah ya tsare. Ta buɗe masa mota ya shiga. Ya ɗaga mata hannu sannan ya yi driving kansa zuwa ofis ɗinsa. Nusaiba ce ta kira mijinta ta ce ina kan hanyar gida. Sufyan ya ce je ki ofis ɗina ki jira ni, idan na zo sai mu taho tare. Ba zan iya barin matata tana yawo a napep ba. Nusaiba ta ce kamata ai bai kamata ba, babu tsari a ce ina shiga napep. Ta ci gayu na gaske cikin tsadaddiyar shadda blue black doguwar riga. Address ya tura mata na building ɗin ta wuce can. Tana zuwa kowa kallon ɗai-ɗai take masa saboda mijinta ne CEO a wajen. Sai yanga. Tana uban gadara ta haura sama. A lift tana dubawa ba tare da ta tambayi kowa ba. Lokacin ma'aikatan gaba ɗaya suna ta tafiya sun tashi ƙarfe 5 ta yi. Sai ɗaiɗaiku su ma kuma shirin tafiya suke yi. Tana buɗe ofis kowanne a kulle da key, kuma ta fi ƙarfin ta tambaya sai ka ce na ubanta. Tana zuwa hawa na uku ta ga wani haɗaɗɗen ofis na musamman. Ta ce ga na mijina. Na san ma nan ne. Tana murɗawa ta ji ya buɗe ta shiga.
Haɗuwar ofis ɗin ta kai haɗuwa. Sanyi da ƙamshi ke tashi kawai komai unique ne a ofis ɗin. Kujera ta samu ta zauna tana jiransa sai kallon ofis ɗin take yi, tana jin daɗi. Yanzun nan na mijinta ne? Aslam ne ya fito daga wani ɗaki a cikin ofis da wani kwaf a hannunsa. Ya yi mamaki ganin Nusaiba tana zaune. Fuska ya ɗaure ita ma ta ɗaure fuska a ranta ta ce, "Oh, a nan aka ɗauke shi aiki, mijina ne ya ɗauke shi ashe mai shara da goge-goge ne. Alhamdulillahi zai ga wulaƙancin duniya." Kallon up and down take masa sai ya ce, "Ranki ya daɗe, me kike buƙata?" Tana hararsa ta ce, "Ofis ɗin mijina na zo, ka ga malam da Allah kawo min lemu. Kai baka iya kula da baƙin oganka ba." Ta ja tsaki. Aslam ya kalle ta tare da furta, "Sorry Hajiya." Ya shiga inda aka tanada wajen da yake zuba kayan kofi ɗinsa, tea da lemuka. Ya buɗe firij tare da ɗauko wani lemu mai mugun tsada. Ya ɗauko ya kawo gabanta. Ta ce, "Zuba min mana." Yana tausayinta a ransa ya zuba mata tare da miƙa mata ta karɓa tana masa kallon banza. Ta sha lemun tana tunani a ranta, lallai lemun nan na musamman ne. Ta sake cewa, "No wonder har yanzu wani ƙamshi yake mai daɗi. Ya fa kamata mutumin nan talauci ya sa a ji yana wari, amma kullum fes da shi. Wani kyau ma yake da ƙiba." Muryarsa ta ji ya ce, "Shi kenan abin da kike buƙata?" Wani kallon banza ta yi masa ta ja tsaki ta ce, "Ka ga kar ka tsaya min a kai, ci gaba da share-sharenka." Kafin ta rufe baki Sufiyan ya shigo da sauri yana zuwa gaban Aslam ya rusuna tare da furta, "Don Allah ka yi haƙuri. Sir, wallahi abubuwa ne suka sha kaina, ka yi haƙuri don Allah. Wallahi na manta shaf amma zan rubuta anjima kaɗan na tura maka." Aslam ya ce, "Ka yi sauri please, zan jira a gida ka tura min ta email, kar ka ɓata lokaci." "Insha Allah sir, insha Allah." Nusaiba ido ta zaro tana kallon ikon Allah. Amma duk da haka ba ta wannan take ba. Ita ya aka yi Aslam yake da kuɗi kenan ba talaucewa ya yi ba? Kai ta dafe kamar za ta yi kuka ta fara tunanin ta ya za ta koma wajen tsohon mijinta. Mamaki kuma ya kashe ta. Dama Sufiyan yaron Aslam ne a ƙarƙashinsa yake aiki? Aslam yana kallon ta ransa a ɓace ya haɗa rai ya wuce ta gabanta zai wuce gida. Sufiyan ya miƙa wa key ya ce, "Ka rufe min ofis." Ya fito. Da sauri Sufiyan ya ja hannun Nusaiba da ta yi mutuwar zaune. Suka fito ya rufe ofis ɗin, suna fitowa suka samu Aslam ya danna remote ɗin mota. Tun daga nesa ya buɗe ta ya shiga. Nusaiba kallon motar take yi. Tabbas ita ce suka zo a cikinta tare da Siyama. Kawai kallon ikon Allah take yi. Motar Sufiyan ta kalla wata kucakar mota wani takaici ya lulluɓe ta. Haka ta bi shi suka shiga sai gida. Aslam kuwa mamaki yake yi. Dama Sufiyan ne ya auri Nusaiba amma take masa iya yi? Dariya ya yi wani farin ciki ya kama shi. Tabbas yanzu ya san Nusaiba tana cikin wani hali. Cike da farin ciki ya koma gida. To masu saurare, bari mu dakata.